Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me.
Assalamu alaikum. Mai magana Gambo Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano, wanda ake min laƙabi da Ɗan Borno. Ya malikal mulki, zul jalali wal ikrami, shi ya saukar da maganin kowace irin cuta. Sannan ina ƙaro dubban salati ga zababben Allah Annabi Muhammadu, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi. Wannan magani na HIV da zan yi maganarsa a halin yanzu, wasu sun gwada har ma suna gaya wa wasu, wasu kuma labarinsu suke ji, wasu kuma sun karkata ne akan wanda za a sha cutar ta kwanta. Wannan magani na cuta mai karya garkuwar jiki, wanda na gaje shi a wajen Sarkin Aska Abdallah, kakanmu kenan, kuma na ƙara samun bitarsa a wajen iyayenmu. Allah cikin ikonsa, in har mai larura ya amfani da shi, maganin yana ratsa jininsa da ɓargonsa ya wanko cutar ta ƙone daga jikinsa. Wannan aka ce ya haɗu da wannan larura ta HIV ta hanyar aure, wannan kalar maganin muke bashi. Wannan aka ce ya haɗu da wannan larura ta hanyar yankan farce ko aski, wannan kalar maganin muke bashi. Wannan aka ce ya haɗu da wannan cuta ta zamani ta hanyar da bai ma san ta ina ba ne, wannan kalar maganin muke bashi. Kira muke ga waɗanda muka ba su magani, sannan muna kira ga waɗanda muka ba su magani suka warke, kuma suke ƙara tunanin komawa wani guri su ɗauki wannan larura mai karya garkuwar jiki, wannan maganin muke ba su. Allah cikin ikonsa, matuƙar suka yi amfani da shi, maganin yakan kasancewa garkuwa a tare da su. Idan ana maganar rigakafin cutar HIV, wasu abin sai ba su mamaki. Allah cikin ikonsa, to wannan shine, idan mai larura ya amfani da shi, Allah cikin ikonsa har ya ƙari yayinsa, sai dai ya ji ana tarihin cutar a jikin wani. Sikila cuta ce wacce take addabar yara ƙanana har ma manyansu. Yaron da aka haifa da cutar sikila, matuƙar muka ɗau wannan maganin muka bashi, yana ratsa asalin jininsa da ɓargonsa ya raba ita da yardar Allah. Babban mutum daga shekara 1 zuwa shekara 60 wannan yake ɗauke da larurar sikila, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bashi, yana ratsa asalin gangan jikinsa da jininsa, cutar sikila ta fita cikin yardar Allah. Ma'aurata waɗanda Allah ya jarabce su da larurar sikila kuma suke tunanin kar su haifi yaro mai cutar, Allah cikin ikonsa suka yi amfani da wannan maganin, maganin yana zama garkuwa a tare da su da yardar Allah. Ko yara nawa ne, sai dai su ji ana tarihin sikila a tare da wasu. Da yardar Allah, jaɓaɗo magani ɗo, Allah laamiɗo hende e damuwa mako. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Muna a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna yin aiki duk ranar Juma'a da kuma ranar Asabar.
Mazauna jihar Borno, muna a unguwar Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Muna yin aiki duk ranar Litinin da kuma ranar Talata. Mazauna ƙasar Chadi, muna nan a cikin N'Djamena.
Unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Wanda suke a birnin tarayya Abuja, Muna nan a Area 1 Afu Quarters. A nan ma muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer.
Mazauna ƙasar Nijar za su samu wakilinmu Malam Abdul Jalal Mai Turare Geci.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Masu neman ƙarin bayani ta WhatsApp,
muna da lambobi kamar haka.
Muna da sahalewa na hukumomi daban-daban, shi yasa aka yi mana rijista shaidar cewar maganin yanayi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karamukallahu.
Alhaji Usman.
Muna lafiya.
A lafiya, alhamdulillah.
Ya karatu?
Alhamdulillah, Alhaji Usman.
To Allah ya ce mu alheri.
Amin saboda annabi.
Allah ya sa in mun mutu mu kwanta.
Amin saboda alfarma annabi.
Ai ina gida aka ce mun ka ce in zo, na ce to bari in zo in ji lafiya.
Eh, ina neman ka tabbas. Lafiya amma ba su mulkalwa.
To.
Kafin da baka yi tsayin gaya maka abin da na kiran ka, Alhaji Usman.
To.
Shi ka san Allah yana kaddarawa bayansa abin da ya hukunta musu tun suna cikin mahaifiyarsu.
Haka ne.
To kaddara tana iya canjawa a sanadiyar wani abin da mutum ya na alheri ko haƙuri ko sadaka ko na al'amari idan ya yi. Idan wani abu ya taho gagari ne, misali yanzu mu ɗauka kamar garin nan, Allah ya hukunta cewa wannan garin in ka zo na nan zai faɗo maka.
Yau zai faɗowa, zai faɗo ma da kai ɗin ko?
A ma'ana ai so nake ka gane, misali nake idan ka gane.
A to ai ni ma misalin ne, kaga in misali za sai kai misali zai faɗa wa wani, ba za ka ce zai faɗan ba. Ai ban san bakinka ba ko kuwa sai ka iya min, saboda bakinku na malamai akwai kyau. In ka ce ya faɗo min garin kuma ya faɗan fa, ya faɗa wani dai ko kuma kai ɗin ya faɗa ma.
To ka fahimta? To a dalilin wannan aikin alheri da ka yi ko haƙuri akan wani abu, to shikenan maimakon garin ya faɗo maka sai wata tsakuwa sai ta faɗo maka.
A to dai tsakuwar kai ta faɗa ma idan ko ta faɗa wani ido malam.
A wai maso nake ka gane.
To shikenan.
To idan ta faɗo maka a jikinka, to shikenan waccan buƙatar an biya ta. To haka nan wani abu da kake da shi, dukiya ce, kadara ce, kayanka ne, duk abin da yake naka ne, sai Allah Ubangiji ya aiko masa da wani bala'i sai ya faɗa masa, sai wata kaddara ta faɗa masa a sanadiyar rasa wannan abin da kai. To ba a san kuma bala'in da ya taho gagarumi ba, Allah Ubangiji ya kau da shi saboda ka rasa wannan abin. Sannan kuma haƙuri, kana jina? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah duk kyautar da yake wa bayi bai taɓa masa kyauta da abin da ya fi yalwa ya fi dacewa irin haƙuri ba. Kuma Bahaushe yana cewa matsawar mutum ya ce bai ci riba ba in yi haƙuri, to a gaya masa kaɗan ya yi. To ina gaya maka wannan magana ne don in taushe ka. An ce ka je Lagos ko?
Eh, na je Lagos.
Kuma da za ka tafi Lagos ka ba wa Ibrahim a keke ɗinka ya yi maka sojan haya ne?
To ai malam, wannan yaron ba yaron arziki ba ne, ba yaron mutunci ba ne. Mafi akasari wanda kake so ka kyautatawa a rayuwa kuma shi daga baya shi ne zai sa ka a masifa. Kafin na tafi malam, na cewa yaron nan ga babur ɗin nan ya riƙe shi hannu biyu biyu, duk abin da aka yi ya riƙe shi bisa amana. Na ɗauki mukullin babur sabo na bashi, ko hawan kirki ban ba, na ce gashi nan ya tsaya ya gina kansa kafin na dawo. Kawai malam, maimakon zuwan tarar da babur cikin aminci cikin mutunci, kawai sai ya zo ya ce min babur ya faɗi. Kawai sai ya ce an sace min babur saboda ba da dukiyarsa na siya ba. Saboda ni shi kenan ni ne shugaban 'yan masu asara na ƙasa baki ɗaya.
To ai akan abin da ne kiran ka kenan a kansa, abin da nake so wancan duk magana da na gaya maka ta dawo cikin zuciyarka. Ka yi haƙuri, ka ɗauka cewa wani abu ne ya taho, wataƙila ma ƙafa ka za ka rasa.
Ƙafar ka dai ko? Ban rasa ƙafata ba malam, Allah yadda.
A'a, wai misali dan ka gane.
To ai ni ma misalin ne ma.
To Allah Ubangiji ya dawo da asarar ta zama ta babur, yanzu da ka rasa babur ɗin naka, ai kaga da ka rasa kafa ka gane ka rasa babur ɗin.
A to yanzu malam a kaddara nan ai gidanka ne ko?
Kamar yadda duk kai wa'azi na ji daɗi, kuma ba abin da nake so a gaya min irin koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da faɗar Allah, ita na fi komai so wallahi a rayuwata. A haka na taso, a haka na zo duniya, kuma a haka nake so in tafi. Amma kuma kai ma yanzu ka kaddara misali, ai so kake kai matsalaha ko kuma kai ma kana son lada. To bari mu kira dillali sai ai wannan gidan naka kuɗi, in yayi daidai da kuɗin babur sai a sai mun babur sai a baka canji. Zaka ɗauka? Kai ma kai Allah ya baka ladan, za kai? To ai majority abin da mu yake damun mu akasari al'umma, wai me yasa aka yi shari'a? Me yasa aka yi station? Me yasa aka yi mai unguwa? Me yasa aka yi alkali? Me yasa aka yi shari'a? Saboda mai haƙƙi ya nemi haƙƙinsa ko? To ni ma sai ya nemi haƙƙina, don in ba a yi wasa ba yaron nan ni ne zan kai shi ƙar ƙwarai kuwa.
To yanzu ina zuwa. Yanzu wannan yaro Ibrahim shi za ka ɗauka a maimakon keke napep ɗinka?
A su biya ni.
To ba su da abin da za su biya ka. Ba su da abin da za su biya ka. Ba su da abin da za su biya ka. Duk in ne maka wannan ne don ku samu maslaha. Kai matsala ta da kai ba yadda za a zo maka ta ruwan sanyi a yi nasara da kai.
To ai aka ramukan lahu al'umman mu ne, muna da ganganci, muna da son zuciya. Duk wasu abubuwan mu muke kawo su kanmu, mu muke kala kanmu, sai mu kala sai mu ce kaddara ce, mu muke kaddara kanmu. Mutum ne zai taho a mota fu a guje yana ganganci, celebration yake, sai ya karya mutum biyar, duk ya karya kafafunsu, wai murna yake celebration, ko wani ya ci siyasa, ko wani biyan bukatarsa, ko ana biki a gidansu kanai, ai ta haka da babur, ai ta haka da mota, sai an bubbuge cinyoyin mutane sun karye sun je ƙasa, wasu ma sun mutu. Sai a ce to yanzu abin da za a yi, a bari yanzu idan aka yi sadaka uku mutane sun yi tubus, sai a je a bada haƙuri. Me yasa a nan da ya kashe wani ba a kashe shi ba? Duk wanda ya kashe a kashe shi, haka Allah ya ce. Wanda ya sata a gutsire mara hannu. Wallahi da yanzu sai ka nemi barayi ka rasa. Amma yau za a kama katotan barawo, dama ya san wani a ƙasar nan, sai a yi waya, ai dan mu ne mun san shi, sai a sake shi. Dole ya dawo gobe ya ƙara yi. Muna da ganganci, muna da sakkaci, muna da son zuciya, muna da bin ra'ayinmu. Shine kaɗai abin da ya janyo mana. Amma yanzu da ya san wannan babur ɗin ya ɓata, zai shiga masifa, a kai shi prison, isha azaba, ba sai yi ganganci ba gobe. Yanzu majority ba abin da aka sa gaba, zan wa mutane adalci ba duka ba, wallahi ba abin da aka sa a gaba irin wannan. A wayi gari malam wannan, in dai baka da wannan yanzu wannan malam, ko kai yanzu da kake gani, in dai da wannan sai a ja hankalinka a kaɗa ka wani wajen ka daina karatun.
Ƙarya kake Usman, ƙarya ne wannan, ƙarya ka tasha ƙarya. Waɗanda ake tafiya da hankalinsu da imaninsu akan kuɗi suna nan dai ana tafiya da su yanzu ka lissafa yanzu, wanda ka lissafa yanzu daga tunda ba za ka amince wata aikata.
To in haka ne malam, yanzu ka raɗa nawai rawani, yanzu ka tafi gidan gwamna ka ce ka zo gurinsa za ka yi mai nasiha. Tun daga gyar za a ce hai oya, ko ka tafi gidan shugaban ƙasa ka ce ka zo ka yi mar wa'azi, za ka je?
Kai matsala ta da kai. Kai matsala ta da kai. Inda duk za a ɗora ka, duk layin da za a ɗora ka a kai, in dai ba ya tarar da son zuciyarka ba, to ba karɓarsa.
Na gode malam, na gode.
Rayuwa ta yi masa daɗi, ya raina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen kashi, kai ne mai kunnen kashi, shi ne.
Gaskiya Alhaji, kuma na san abin da aka sani ne zan sake faɗa.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum, mai magana Gambo Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano, wanda ake min lakabi da ɗan Barno. Ya malikal mulki zuljalali wal ikrami, shi ya saukar da maganin kowace irin cuta. Wannan magani na HIV da nake maganarsa a halin yanzu, wasu sun gwada ya yi musu amfani, har ma suna gaya wasu, wasu kuma labarinsa suke ji, wasu kuma sun karkata ne akan wanda za a sha cutar ta kwanta. To wannan maganin da na gaje shi a wajen Sarkin Aska Abdallah, da yardar Allah, in dai mai larurar cuta mai karya garkuwar jiki ya yi amfani da shi, maganin yana ratsa asalin jininsa da garkuwar jikinsa, ya wanko cutar ta ƙone da yardar Allah. Wanda aka ce ya kamu da wannan larura ta HIV ta hanyar aure, wannan kalar maganin muke bashi. Wannan aka ce ya haɗu da wannan larura ta zamani ta hanyar da bai ma san ta inda ya same ta ba, wannan kalar maganin muke bashi.
Sannan mukan yi kira ga waɗanda muka ba su magani suka warke. Wannan shine idan suka yi amfani da shi, maganin yakan kasancewa garkuwa a tare da su. Da yardar Allah cutar ba sa ƙara ɗaukar ta ko da a wani guri. Idan ana maganar maganin rigakafin HIV, wasu abin sai ya ba su mamaki. To Allah cikin ikonsa, wannan shine rigakafin cutar HIV. Da yardar Allah mutum ya yi amfani da shi, Allah cikin ikonsa matuƙar maganin ya ratsa jikinsa, sai dai ji ana tarihinta a jikin wani. Daga shekara 1 har zuwa shekara 60, babban mutum namiji ko mace wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan kalar maganin muka ba shi ya ratsa jininsa, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Ma'aurata guda biyu waɗanda Allah ya jarabce su da larurar sikila kuma suke tunanin haifar yaro mai cutar, Allah cikin ikonsa matuƙar suka yi amfani da wannan maganin, cutar ba za ta ratsa asalin jininsa ba, ma'ana ba zai ɗauke ta ba. Babban mutum wannan Allah ya jarabce shi ma da larurar sikila tun daga shekara 1 zuwa shekara 60, matuƙar muka ba shi wannan maganin ya yi amfani da shi ya latsa jininsa, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Da yardar Allah, jaɓaɗo magani ɗo Allah laamiɗo hende e damuwa mako. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Muna a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna yin aiki duk ranar Juma'a da kuma ranar Asabar.
Mazauna jihar Borno, muna a unguwar Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Muna yin aiki duk ranar Litinin da kuma ranar Talata.
Mazauna ƙasar Chadi,
Muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Wanda suke a birnin tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Apo Quarters. A nan ma muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Wanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer.
Mazauna jamhuriyar Nijar za su samu wakilinmu Malam Abdul Jalal Mai Turare na garin Geci.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Masu neman ƙarin bayani ta WhatsApp,
Muna da lambobi kamar haka.
Muna da sahalewa na hukumomi daban-daban, shi yasa aka yi mana rijista shaidar cewar maganin yanayi.
Annabi sallallahu ta'ala alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Dukkanin abokansa da suke kewaye da shi, wanda ya fi kusa da shi, wanda ya fi samun daraja a wajensa, wanda ya fi samun ɗaukaka a wajensa, shine wanda ya zama wanda ya fi taimakon mutane da agaza musu. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama rahama ne shi ga dukkanin abin da Allah ya halitta. Dan haka sai Allah tabaraka wa ta'ala ya danka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ragama taimako. Taimako ya zama halitta Allah ga baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai taimake har watan Annabi sallallahu alaihi wasallam wani sahabi ya same shi, ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi, ya tafi, ya sake dawo, ya sake roƙon manzon Allah, manzon Allah ya ɗauka ya bashi, ya tafi, ya sake dawo. Haka idika nanatawa, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a irin yadda Allah ya gina shi, baka taɓa roƙonsa ya hana ba. Sai da i zama ya ƙarar da duk abin da Annabi yake da shi a gidansa, sai da ya ƙarar da shi, ba shi da komai. Amma duk da haka sai ya sake dawowa ya roƙe shi. Sai manzo Allah ya ce masa, je ka ka ciyo bashi na abin da kake buƙata. In ka ci bashi ne, shi kuma da ka ci bashin a wajensa, ka gaya masa ni ne zan biya, ni kuma in na samu zan biya. Sai da na Umar, Allah ta'ala ya yarda da shi, yana majalisa sai ya ga wannan abin shi bai masa ba. Yace, ya Rasulullahi, ai Allah bai kallafa maka wannan ba, bai dora maka ba. Tunda dai ka bashi, ai tunda babu wannan. Sai nan da nan sai sahabban Annabi sai suka fuskanci Cewa ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓaci. Daman shi abin da yake bata masa rai shine ka taɓa janibin Ubangiji.
Gaskiya ne.
Idan shine ba komai.
Gaskiya ne.
Nan da nan sai aka ga wannan jijiyar da take tashi a goshinsa wacce take nuna yayi fushi. Nan da nan sahabbai sai suka gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi fushi saboda fushinsa an ce kar yi kyauta. Ka dubo hanya kuma da aka yi. Sai wani mutumin Madina sai ice, ya Rasulullahi ka ciyar, ya Rasulullahi bayar, ka ɗauka ka bayar, ya Rasulullahi fala takhsha min zil arshi ilala. Ka ciyar ya Rasulullahi, kada ka zaton cewa za ka samu wani ƙwauro daga hannun sarkin da ya halicce ka. Nan da nan sai a ga manzon Allah yana farin ciki, yana munna. Sai ice da wannan mutumin Madina, bi haza umirtu, da wannan aka umarce ni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi alaji, 99 cikin 100 musifar da take damun mu a rayuwarmu rashin miƙawa ne.
Gaskiya.
Rashin sauke haƙƙin da yake kanmu.
Gaskiya.
Duk wannan bayani da ne maka alaji, na san cewa kana iya bakin ƙoƙarinka.
Gaskiya.
Na koro wannan magana ne don in saka akan hanya. Ko Allah Ubangiji zai sa ka sake yin irin yadda ka saba yi.
Gaskiya ne.
Matar da makocin mu, matar makocin mu mana Ayuba Murigayi.
Gaskiya ne.
Ka san yanzu tunda ya faɗi ya mutu ba su da wani tallafi, ba su da wani agaji. Sai Allah Ubangiji ya tarfa garin ta nono.
Gaskiya ne.
Sai aka zo aka ɗauke ta, tana daga cikin masu yin shara wanda gwamnati take biya.
Gaskiya ne.
Ɗanta kuma ka san yaro ne. Saboda haka sai i fita ilasin me zai yi, sai i fara zuwa yana karɓar sojan haya na keke napep. To nan sai aka samu aka wai sai Usman sai ya ba shi keke napep wai ya je ya yi sojan haya. To dalilin wannan sojan haya da ya tafi sai tsautsayi sai ya faɗa wa keke napep. Shi kuma Usman ɗin abin da ya sa wai bashi ya je Lagos ne. Ya dawo yanzu babu mashin. Yanzu halin da ake ciki, wallahi tallahi Usman ya takure matan nan iyaka birki. Tana nan ƙoƙari take ɗan gidan da suka mallaka suka rufe asirinsu da shi, ta siyar da shi ta biya shi kuɗinsa. Shine nake son ko rabi ko ba duka ba, in aka ba da rabin sai mu yi ƙuƙuta a masa, mu ƙuƙuta a masallaci, mu yi sanarwa inda wani zai agaza sai a cika raguwar. Wannan shine dalilin kiran naka.
To akramakallahu, ka kwantar da hankalinka. Ai an zo wajen. Shi kansa mashin ɗin da yake tayar mata da hankali a kai, ai mashin ɗina ne. Ni na sai masa sakamakon zaman banza da yake sai kwanciya a gida ya miƙe sai dai ya ci ya sha ya kwanta. Bai san ya je ya juya fari ba ya juya baƙi. Bai san ya nemi tasi ba. Saboda zaman banzan da yake, akramakallah, na ce ya zo a sai masa a daidaita sahun nan. Ya je ya fara sana'a. Idan ya fara sana'an nan, in ya so sai a duba masa wani babban abun a ɗora shi a kai. Akramakallah, takaita maka zance da yaron nan saboda tsabar rashin ji da rashin mutunci irin na Usman, sai ya tsallaka ya haɗa kai da wani tsoho. Shi ma tsohon ta ƙare mar, kayan miya yake sayarwa, kayan miyan ma ya lalata shi saboda gulmace-gulmace. Tsallaka ya iya tafi Lagos, ya ban mana yarinya a gida, akramakallahu. To kaga maganar rigima da yake akan mashin, ai kaga ba shi da hujja. Yanzu dai in takaita ma zance, akramakallahu, daga nan ma in na tashi wajen ta zan je. Hasali ma takardun mashin ɗin nan fa suna hannuna, ban ma bashi ba. Kaga mashin ba nasa ba ne.
To alhamdulillah, wa salam wa kitabi.
Yawwa. Asali ma akramakallahu, idan ya ce zai tayan mata da rashin mutunci, sai in ɗauko takardun mashin ɗin in je in danƙa mata. Kaga ba shi da wata hujja da zai je mata rashin mutunci. Ko ma'aikata ya kai ta, in ta ɗau takardu ta ce gashi mashin nawa ne, kaga ba shi da wata hujja.
To daman alaji, daman wani abu ne da aka sani. Ya taƙi sharra mana ahsanta ilayhi, ka ji tsoron sharrin wanda ka kyautatawa. Ba komai, kar ka dubi Usman, kar ka dubi nan gaban zaka taimake shi, ka taimake shi. Duba da abin da na karanto yanzu, ba a kallon komai wajen agaji. Eh, ba a kallon komai wajen agaji, saboda in aka saki Usman yanzu, ya kuma na wani zai taɓa.
Allah dai ya saka da alkhairi.
Amin saboda.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin saboda.
Allah Ubangiji ya ƙara dukiya.
Amin, amin.
Allah ya kiyaye.
Amin saboda.
Masha Allah.
Amin, amin. To madalla.
To babu.
Ai yanzu ma wajen ta zan Eh, sai in je insha Allah.
To ba laifi. Eh, to.
Ba wani abu, akramakallah.
Allah Yawa, shikenan.
Huta lafiya. A huta lafiya.
Madalla.
عشقا فأتيت إلى حبيبي عشقا فأتيت إلى حبيبي.
SDU Trading Company ga hamshakin kamfanin tufafin Larabawa. Ina masu zuwa Saudiya, nesa ta zo kusa, ko masu zuwa ƙasashen Larabawa daban-daban.
Ba ruwanku da tiket ko biza, SDU Trading Company muna siyar da nau'ikan dukkanin jallabiyoyi.
Hirami, taguwa da duma don gabatar da addini.
Dukkanin nau'ikan kayan Larabawa. Ku sa ku ta tinƙaho ku keta raini a ƙasashen duniya. Ta'al ta'al ma ismiku. Ku ji kuna wahid, isna, salasa ba tare da kun biya kuɗin jirgi ba ko na haraji.
SDU Trading Company, dukkanin zuwan ku wajen mu kyauta ne. Ku ƙara kallon ku da nazari a SDU Trading Company, mun wuce haka.
Kowane nau'in kayan Larabawa daga kanmu an ƙare. Ina shugabannin ƙasashe, ina gwamnoni, ina sarakai, ina limaman masallacin Juma'a da sauran malaman addinin Musulunci maza da mata.
SDU Trading Company muna gidan gwamnan Maradi cikin kasuwar Kantin Kwari.
Babban reshenmu yana nan saman bene, shago mai lamba 1 zuwa lamba 4, da sauran shagunanmu da ke kasuwar Kantin Kwari, Kanon Dabo. Ko kuma ku kira mu a kan lambar waya kamar haka: 08066084823. Sai kun zo.
فاهدأ يا قلب ورفقا صل على محمد.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Lafiya lau.
Alhaji. Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ya mutan Lafiya lau.
Ya su Hajiya? Sannu.
Madalla. Wai me nake ji ne? Na ji an ce Usman ya zo yana ta yi miki rashin mutunci.
Wallahi Alhaji, akan mashin da ya ba Ibrahim ne shi Usman ɗin, akan cewa zai tafi Lagos. Ibrahim ya karɓa yana sojan haya da shi, to sai tsaitsaye ya ratsa da mashin ɗin. Shi ma wallahi baka ga yanda ya dawo ba, da ƙyar ya sha aka ƙwace mashin ɗin, mucin mutuncin safe daban na yamma daban. Na ta ba shi haƙuri ya ƙi yarda, to na rasa yadda zan yi, ba mu da kowa, ba wani mai taimakon mu. Shine wannan gidan da muka ɗan samu na gado, na kira dillalai na ce a zo a saida mu samu mu biya mishi bashin.
To kwantar da hankalinki. Gidanki dai ba za ki sayar ba. Kuma Usman ba zai zo ya ci miki mutunci ba. Yawwa. Na farko dai mashin nawa ne. Sannan na biyu, takardun mashin ɗin ma ban bashi ba, suna hannuna. Saboda haka abin da zan faɗa miki, idan Usman ya zo zai ci miki mutunci akan maganar wannan mashin, ki ce ya zo ya same ni akan maganar mashin, ki ce masa na zo wajenki, na ji duk abin da ya miki, saboda haka ya zo ya same ni akan maganar mashin ɗin.
Mun gode Alhaji. Godiya nake. Godiya nake. Allah bar zumunci. Na gode, na gode Alhaji.
A'a, ba sai kin yi kuka ba.
Allah ya saka.
Kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. Zan ɗauko takardun ma in danƙa miki.
Godiya nake Alhaji.
Menene matsalar gidan?
Wallahi ba komai a gidan Alhaji. Da ƙyar ma muke cin abinci.
Ba komai, za a turo kayan abinci za a kawo. Kuma na ga gidan ma kamar ba filasta ko? Ba komai, shi ma za a aiko a yin Allah ya yarda. Insha Allah, kwantar da hankalinki.
Kiyaye.
An jima zan zo in kawo miki in Allah ya yarda.
Kuma je Sham'ash kamfanin warakar mu.
Sham'ash Herbal Medicine.
Sham'ash Herbal Center. Ina yan uwana mata, ina kira da ku garzayo kamfaninmu mai suna Sham'ash domin sayan maganinmu na sanyi na gargajiya. Masu fama da rikicewan al'ada wanda sanyin mara yake damunsu, musamman wanda ba sa haifuwa, ko su samu ciki ya zube, ko wayanda idan suka je fitsari yakan canza kala, ciwon baya, kaikayin gaba. Ina tallata muku ingantaccen maganinmu na kamfanin Sham'ash.
A shirye suke, sun riga sun shirya. Ina wanda sanyi yake damunsa in ya fito daga wanka, Ina wanda idan ya sha abu mai sanyi yake jin ƙaiƙayi a jikinsa, musamman ga masu zuwa su je su yi fitsari a ko'ina. Wannan abun yana haifar da cututtuka, shine za ka rinka ji in kai fitsari jikinka yana maka ƙaiƙayi.
Shahararren kamfanin maganin Sham'ash ne ya fito ya bugi ƙirji yake taimaka muku da magunguna irin na Hausa. Muna sarrafa magani kamar haka: muna sarrafa musamman maganin sanyi da na basir da na olsa da na typhoid da masu fama da matsala irin ta suga ko an yanke ma kafa. Ku neme mu a shagunan magunguna na Islamic Chemist. Ba da ka muke ba da maganin ba, sai da muka yi ilimi wajen sarrafa maganin. Muna ba ku ɗaiɗai kuma muna ba da sari akan farahi mafi sauƙi.
Wannan ingantaccen kamfani Sham'ash Herbal Medicine sun shirya muku sosai domin me su ba ku magunguna. Duk cututtukan da ka sani Allah ya saukar da su, ya saukar da maganinsa. Maganinsu na sha na ji daɗi, kuma kar a bar ku a baya.
A Kano ku neme mu a Sabon Gari, a Katsinan Dikko ku neme mu a Central Market Katsina, a Lagos ku neme mu a Matuwaf, ko kuma ku neme mu a Agege, ko ku neme mu a Alaba. Mutane mazauna Potiskum, ku neme mu a Central Market. Ku nemi shahararren kamfanin Sham'ash a duk shagon da yake kusa da ku na magani. Mutanen da suke Kaduna, ku neme mu a Central Market Kaduna. Wannan shahararren kamfani yana taimaka al'umma da ciwon da ka sani da ciwon da baka sani ba. Ka neme mu ko a lambar waya ne, za mu sanar da kai, za mu gaya ma inda za ka samu magani mafi sauƙi.
Domin samun ingantaccen maganinmu na sanyi na gargajiya.
Za ku iya neman su ta wannan lambar waya musamman ko ta WhatsApp. Sham'ash, lafiya uwar jiki, babu bai fushi da ke, sai kun zo.
Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale 'yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale.